Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina ƙoƙarin tashi zaune idona ya sauka kan Amir, wanda bakin shi ke ɗauke da sallama. Zuciyata ta ba da wani dam. Ayush! Ya furta hakan kuma ya daidai da tasowar wani iska mai ƙarfi haɗi da cida da walƙiya. Kamar yadda ke da mugayen ruhika masu son a zubar da jini a cutar da al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, to haka ma akwai ruhika masu kyau da tsananin haske. A daidai lokacin da Amir ya iso gare ni, a kuma wannan lokacin ne kyawawan ruhika na magabatanmu suka dinga saukowa suna cika ɗakin da muke. Zan iya ganin su ta idona kamar yadda duk wanda ke da ido uku zai gan su, yayin da kuma wanda ke normal mutum zai ji sauyi na dangane da yanayin da ɗakin ya ɗauka. Ayush! Ya sake kiran sunan da shi ne ya min laƙani da shi yana mai tsire ni da idonsa. Wata irin nutsuwa na ji ta shige ni duk da raɗaɗin azabar ciwon da nake ji yana ratsa hanjin cikina. Haka kika koma? Me ya same ki ne? Ban ba shi amsa ba sai hawaye da suka zubo min sha. Maji daɗi ne ya fara ba shi labari tare da kuma sanar da shi zancen littafin taswira. Mamaki ne ƙarara kan fuskar Amir ya maimaita. Littafin taswira kuma? To ni mene ne haɗina da shi, yaushe na taɓa zuwa nan da har za su zana ni? Ƙila kai ma kana cikin ƙaddarar wannan masarautar, cewar Kamal. Sai yanzu ma na lura da shi, kallo ɗaya na masa na ɗauke kaina na mayar da dubana ga Amir, wanda nake jin kamar na zama 'yar yarinya. Na je na zauna kan ƙafafunsa. Jira na je na ɗauko littafin na nuna ma, cewar Maji Daɗi. No, babu buƙata, yanzun dai a kawo min ruwa a kofi na yi wa Ayush ruƙiyya a ciki. Wannan karon Mamma ce ta miƙe ta je ta ɗebo ruwa ta kawo masa, a fili ya fara karanto ayoyin Alƙur'ani, wanda hakan ya jefa gangar jikina cikin cakwalkwalin tashin hankali. Domin kuwa tamkar wacce aka jona da lantarki haka na dinga jin duk ilahirin gangar jikina na ɗaukar caji. Tana rawa musamman ma wurin da aka soke ni da wuƙa. Tamkar zai ɓarke haka nake ji. Sosai na yi juriya har ya ida kawo min ruwan, da kansa ya kai kofin bakina yana mai umartata da yin bismillah. Na yi tare da soma shan ruwan har sai da na shanye su duka tas. Kamar jira ake nan cikina ya ɗauki wani irin zafin masifa har ban san lokacin da na furta wayyo Allahna. Ban san cewa sunan Allah ma tamkar man fetur zai zame min ba sai da na ji wata irin kibiya ta cake ni a daidai wurin ciwon. A nan take zufa ta karye min. Amir ya saurin taro ni daga yunƙurin faɗowa daga gadon da na yi, kaina ya riƙe da ƙarfi sai na ji tamkar an ɗaure ni. Wani huci na fitar ban shirya ba, tofi yake min yawunsa na fallatsa a kan goshina, wanda nake jin su kamar narkakken dalma. Kasa jura na yi don azabar ta yi yawa, kawai sai na fashe da kuka ina cewa ban so, ka sakar min kai. Amir bai dakata ba haka ya ci gaba da yin addu'o'i, ni kuwa jikina duk ya saki. Ya yi raunin da ba zan iya yin wani kataɓus ba, ballantana na fizge. Ya saki kaina yana mai kallon cikina cikin idona. Ai da ka ci gaba, cewar Mamma. Amir ya ce ta galabaita sosai, kuma aljanin ya ƙi magana. Aljani kuma? Eh, da na riƙe kanta ina jin motsinsa yana neman hanyar da zai bi ya ɓuya. Taurin kai ne da shi, ina ga sai mun dage da addu'a. Dama kana ruƙiyya ko? Abokinsa ya tambaye shi. Eh, lokacin baya a makaranta in aljanu sun taso muna yi. Ya ba shi amsa, bisani ya dubi Mamma ya ce a nan ana samun ganyen magarya? Maji Daɗi ne ya ba shi amsa da i, akwai ta. Sosai ma, ko a cikin masarauta ba a rasa ba. Yawwa, ina so a ɗebo min gobe insha Allah sai na zo na haɗa mata ruwan wanka. Ina za ka je yanzu? Mamma ta tambaye shi. Inda muka sauka. Sai kuma ta dubi Kamal ta ce wannan ya kuke da shi? Abokina ne, gidan gwaggonsa ne muka sauka. Mamma ta yi shiru, bisani ta ce ina son yin magana da kai a gefe in babu damuwa. Babu matsala, cewar Amir. Mamma ta fito, shi ma ya take mata baya, sai da ta duba ta ga babu kowa a gun sai su biyu sannan ta ce wannan shi ya koyar da kai yarenmu?
Ina nufin yadda 'yan nan garin ke magana. Gaban Amir ya faɗi ras. Shi sai yanzu ma ya fahimci tun shigowarsa ba Hausa ba ce yake face yaren Victoria Falls. Wanda kuma bai san ya aka yi ya ji harshensa na yin shi ba. A'a, ni ma dai kawai na ji ina yi. Ya ba ta amsa muryarsa na rawa. Mamma ta lumshe ido, bisani ta buɗe su ta ce, dole kana da alaƙa da wannan garin. Ni ma na yi mamaki. Ba abin mamaki ba ne, jinin Victoria Falls da yawa ne wanda yake yawo a gangar jikin mutane. Da yawa wasu sun bar garin nan don gudun haka. Sai dai fa lamarin ya sha bamban da saura domin bibiyar jini yake yi. Zan yi bincike in na koma gida, cewar Amir. Mamma dai ta ce, yauwa, sai abu na gaba. Ina son ni ma na dinga bautar abin bautar ku, ya zan yi? Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar Amir, cikin jin daɗi ya tambaye ta, Mamma, kina son musulunta? Ta jinjina masa kai, bai yi jinkirin ba ta kalmar shahada ba, ta maimaita. Bisani ya yi mata bayanin yadda za ta yi wanka. Da murna ya koma ciki ya sanar da sauran, a nan shi ma Maji Daɗi ya karɓa. Amir ya dube ni ya ce, ke kuma Ayush ba za ki karɓa ba? Ban ba shi amsa ba sai kwanciya ta ma da na yi. Sam bai ji daɗin haka ba amma babu yanda ya iya. Suna nan zaune shi da Kamal, Mamma da Maji Daɗi, duk kowanne ya tafi ya yi wankan tsarki. Kamar yadda Amir ya shaida musu, ba a jinkirta aikin alkhairi. Bayan sun dawo ne ya musu bayanin shika-shikan Musulunci tare da yi musu alƙawarin fara koyar da su karatu a gobe ba sai an ɗauki lokaci ba. Ina jin su duk abin da suke yi amma na share. A zahirin gaskiya na jima ina sha'awar addinin su Fatima, sai dai ban san me ya hana ni shiga ba. Yanzu kuma da Amir ya tambaye ni sai na ji zuciyata ta ƙi aminta. Wannan dalili ya sa na kwanta ko zan samu sassauci, sai dai yaudarar kaina nake. Wata irin damuwa ce ta saukar min haɗi da jin tsoron mutuwa. Sai nake ganin kamar ba zan kai gobe ba. Sai da safen ku, mu kwana lafiya. Muryar Amir ta katse min tunani, sai na ji kamar na tsayar da shi na ce ya kwana a nan. Hannun Mamma na ji kan sumar kaina wacce tsabar ciwo na manta yadda ake kula da ita. Ayodele, ya kamata ki karɓi Musuluncin nan. Kai na girgiza mata ba tare da na ce komai ba, ita ma bata sake furta ko a ba. Haka ta zauna kusa da ni kamar kullum. Tun da su Amir suka fito daga masarauta sai suka lura da yanayin ya canza ba kamar can da ke da sanyi ba. Don har wasu yayyafi ake yi. Wai lamarin garin nan bai baka tsoro kai kuwa? Kamal ya tambaya. Na me fa? Cewar Amir. Kana dai ganin yadda aka yi ruwa a cikin masarauta. Amma nan waje ko hadarin babu sai zafi. Kamal bai rufe bakinsa ba sai ga wata irin guguwa ta taso mai haɗi da iska. Tsabar ƙarfinta har yadda take wulwulniya za ka iya ji. Can suka tsaya tare da fara yin addu'o'i, bisani ta lafa suka ci gaba da tafiya har suka iso gida. Gwaggo ta buɗe musu. Duk yadda Kamal ya so su yi hira amma Amir ya ƙi ba da dama, tuni ma ya nemi wurin kwanciya. Sai dai baccin ya kasa ɗaukar shi saboda babu abokin kwanan, wato hijabin Ayodele. Ya tashi zaune kamar wanda aka mintsina ya ce, Kamal, don Allah ɗauko min trolley bayan mota. Wace motar? Tawa mana. Ina ga dai kurma ne kai ko? Da aka yi me? Ba ka jin yawon da ake yi saman rufin ɗaki ne? Ko kuwa ba ka ji kamar an shigo tsakar gidan nan? Amir ya ce, ina ruwanka da su? Kai fa ba ganin su kake yi ba, amma ai zan ji su. Ko ka yi tunanin lokacin da muke can masarauta ban ji shigowar mutanenku ba? Wane mutanen? Wane mutanenmu kuma? Kamal ya ce, wallahi Amir kai ma jinin sarauta ne. Yo irin wannan yanayi da ya sauka ai sai ku. Shiru ya yana nazarin kalaman abokinsa. Da ruyuka masu kyau ya gansa amma bai tunanin shi ma jinin wannan masarautar ne ba. Tunda ba ka zuwa ni bari na je na ɗauko da kaina. Cewar Amir ɗin yana saukowa daga katifa. Kamal ya ce, wai me za ka yi da trolley yanzu a tsakar daren nan? Hijabin Ayush nake son ɗaukowa. Ya ba shi amsa kai tsaye. Motsi kaɗan Ayush, sai ka ce ita ɗaya ce mace a duniya. To wai me hijabin zai yi maka ne? Amir ya ɗauki filo ya bugi Kamal da shi ya ce, ban sani ba, tunda kana baƙin ciki zan je da kaina. Don Allah ka bari har zuwa gobe. Cewar Kamal, amma sam Amir bai saurare shi ba. Ya hau wheelchair ɗinsa tare da buɗe ɗakin da suke. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala.
Yana shirin buɗe ƙofar falo ya ji muryar Gwaggo a bayansa. "Kar ka buɗe, ka ji jikana? Baƙin da ke waje kai ne suke jira, Allah kaɗai ya san iya adadinsu, za su cutar da kai." Amir ya waigo ya dube ta ya ce, "Gwaggo, babu wanda ya isa ya cutar da wani bawa sai in Allah ya tsara hakan a rayuwarsa. Ina son ɗauko abu mai muhimmanci ne." "To bari na ma rakiya, ba zan bar ka ka fita kai ɗaya ba." "Haba Gwaggo, ki zaman ki mana. Allah da kanshi ya ce mu riƙe shi a matsayin garkuwarmu, kin ga babu abin da zai same ni." Yana gama faɗa ya buɗe ɗakin ya fita. Tsakar gidan cike yake da baƙaƙen ruhika marasa imani da tsoron Allah. Suna ganin Amir suka tunkaro shi, tsayawa yana kallon siffarsu da ke kamar baƙin hayaƙi. Ko kaɗan babu ɗigon tsoro a zuciyarsa. Daga can cikinsu sautin wata murya ya fito. "Shekara nawa kenan da muka kore zuri'ar Baba daga duniyar fatalwa da gawa domin ta kawo mana cikas, silar ƙulla alaƙa da aljanun ruwa waɗanda su ɗin sun kasance maƙiya gare mu, shi ne yanzu ta turo mana jininta." Amir suman zaune ya yi da ya ji an furta sunan Baba, wacce ta kasance kaka a gun mahaifinsa. Tsohuwar da duk duniya babu wacce ya tsana sama da ita, domin ita ce silar jajibo musu Kinza. Ya shagala cikin tunani ya ji an cafko wuyansa, da mugun sauri ya kai tafukan hannunsa kan abin da ya riƙe masa wuya. Damshin ruwan alwalar da ya yi suka samu contact ɗin zafin ruhin, da mugun sauri aka saki wuyan nasa. Yana furta "Ash." Amir ya saki murmushi yana mai fara yin hamdala ga Ubangiji wanda ya tsara wa musulmai yanda za su yi rayuwa cikin aminci. "Ban san me kuke faɗa ba, ban fahimce ku ba, ban fahimce ku ba ma sam, ku ba ni hanya na wuce ko kuma jikinku ya yi tsami." "Ka kirawo mana Baba a nan, muna son ganinta." Ya ƙara jin wata murya na faɗa. Kinza ce ta bayyana hannunta janye da trolley biyu, na Ayodele da kuma na Amir. A gabansu ta shiga ɗaki domin kai su. Kamal da ke zaune ya rabka tagumi kamar walƙiya ya ji ƙi an buɗe ɗaki, bisani ya ga trolley a ajiye. Ya miƙe a tsorace don idonsa ba sa iya ganin Kinza. Inda kuma ya ji ƙarar rufe ɗaki gam, shi ya ida sa cikinsa ya ɗuri ruwa, a dole ya fito falo inda Gwaggo take. Tun ɗazun a tsaye tana leƙe ta windo. "Ke ce kika shigo yanzu kika ajiye trolley?" Ita ce tambayar da ya mata. Da hannu ta yi masa alama da ya yi shiru. A can waje kuwa Amir na zaune kan kujerarsa, Kinza ta zo ta yi tsaye gabansa ta fara yin magana. "Baba ta fi ƙarfinku. Ko da ta bar Victoria Falls ba wai tsoronku ne ya sa ta yi haka ba, sai don ta ba ku mamaki fiye da yadda kuke tunani. Yadda Deborah da Lasi suka hau karagar mulki, haka shi ma Amir na da zarafin da zai hau tunda har Otbar da Baba suka fito ciki ɗaya. Ki rufe mana ba." Sam Kinza ba ta da mutunci, ba ta bari ya ida zancensa ba. Ta fara kaɗa bindinta haɗi da yin wasu surkullenta, nan da nan gidan ya cika da ruwan tankan. Ya cika ruwa tamƙam, kai ka ce dama can a kan teku aka yi ginin. ‘Yan uwanta ire-irenta ne suka bayyana, sun fi su 1000, haka suka yi wa baƙaƙen ruhukan nan taron dangi suka kawar da su. Amir da ke zaune kan wheelchair ɗinsa bai san ya aka yi ya nutse cikin ruwan ba. Sai tsintar kansa ya yi da bindi irin na kifi. Kamar yadda in an yi ruwa suke shigewa ƙasa, haka su ma ruwan suka ƙafe, sai dai abin mamaki babu Amir sai wheelchair ɗinsa. Gwaggo da Kamal a gaban idonsu duk abin da aka yi ya faru, sai dai ruwan kawai suke gani, ba sa ganin su Kinza. Amir tamkar a mafarki sai ga shi a duniyar ruwa, duk yadda ya so ya tuna shin wai ruhinsa ne ya zo nan ko kuwa har da gangar jikinsa, amma ya kasa tantancewa. Kinza ce wacce duk ta fi su tsufa a cikin halittun ta ba shi labarin Otbar shi ne yayan Baba. Ta bar Victoria Falls ne sakamakon wani saɓani da suka samu, tun daga ranar ba ta sake dawowa ba. Ko da Amir ya farka ya dawo hayyacinsa sai ya samu kansa kan shimfiɗa. Gefen kansa ne ya sara, da mugun sauri ya dafe gun yana cewa "Hasbunallah." Kamal da ke can gefe ya saurin dubansa ya ce, "Yauwa ka farka? Yi sallah ka bani labarin yadda aka yi kai ɓatan dabo a gidan nan. Ina ne suka kai ka?" Amir ya tsire shi da ido, sam ya kasa tuna abin da ya faru, bai ce komai ba ya je ya ɗauro alwala.
Sannan ya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.